Cewa khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa. The best of all prayers, the prayers offered these, na fahimci akwai da suke ya kamata ba sa jin Hausa. The best of all supplications are the ones done here. Here. Wa ma adraka ma hiya, hiya Arafa. Suka ce kalma Arafa an ɗauko ne daga at-ta'aruf. Haka suka ce, li'anna Adama ta'arafa ma'a Hawwa huna, haka za qalu. Amma magana ba za zama nesa ba ai. So the best of prayers is the one offered here. Now things are needed to be observed strictly here, religiously. That's number one, you have to be thankful to Allah for being here. That is number one. Number two, you have to maintain the sunnatic precept in whatever you do. Number three, spend your hours, caught and uncaught, praying, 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 praying to Allah the Almighty. And the best of all prayers is La ilaha illallah, wahdahu la sharik, to the end of it. Keep on repeating this, repeatedly, repeatedly, repeatedly. Wa qalu aslan lakum. Allah ya ce ku roƙen zan amsa muku a can suratul Ghafir kamar da na faɗa da su. And pray for Nigeria. Believe you me. Our nation is in need of prayers. Pray for good exit from this life. Pray for having good being in qabr. Soon you'll be there. I will be there. We shall all be there. Al-Imam al-Auza'i ya ce da wani mutum, ya ce, "Don Allah ka nema min gidan da zan je in zauna inda ba suke da makwabta da ba su hasada, ba su gaba, ba su rigima." Sai kai shi makabarta. Sai ce, hadhihi al-jiran laysa bainahuma tahasud, bainahum tahasud. Auza'i sai ce, kafa bihi wa'azan. Take me to a neighborhood where the occupants do not backbite, do not harbor malicious feeling toward one another. He took Al-Awza'i to the cemetery. He said, the people occupying these places don't talk, don't backbite, don't envy one another. He said, kafa bihi wa'adha. Then he began to cry, cry, cry. So me nake cewa mutumin nan makwanci. Halin da muke ci kamar na kabari ne. Ga malamanmu nan, ga almajiran, ga masu mulkinmu, ga distinguished senators ɗinmu, ga ministoci, duk bai ɗaya muke. Dan Allah mu yi haƙuri. Ko an ɓata maka da kai haƙuri. Dan Allah mu yi haƙuri. Allah ya faɗa in chapter number 2 verse 197. Alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. No rafath. Rafath means erotic behavior. Erotic, get my word properly. Wala fusuqa, not profligation. Wala is no argumentative argumentation unnecessarily. If I harm you, forgive me. I forgive you too. Ba ɗaya mu da yake perfect. Mun zo nan ne with imperfections. We want Allah to make us corrected, rectified, return back to the origin. So a yi haƙuri in na kasa wajen sauke nauyina, in ka kasa kai ma duk mu yi haƙuri. Ai mun zo neman afuwa ne. Don't bear any grudge against anybody. Yi haƙuri, ku yi afuwa. Finally, ‘yan uwa masu albarka, za mu yi ta addu'a har zuwa faɗuwar rana. Muna maimaita talbiya kamar da muka ji malam ya tunatar da mu. We keep on praying. We depart from this precinct at sunset. Don't leave before sunset. Don't. If some do it, don't copy them. Amma na san wasu suna yi don su sami access the buses, amma suna cikin rahaba. Na san wannan. But we are saying maintain your place as being stipulated in the Sharia. Finally, shugabanni, malamanmu, ya faru zamanin Abu Dharr al-Ghifari, zamanin Sayyidina Umar. Listen to this qissa. Wani mutum ya taho daga ƙauyen Madina, ya yi kisan kai a Madina. Hukuncin kisa ya hau shi. The man was judged to be hung and to be killed in Medina. But the man requested for a time to go to the village and say farewell to the family before being hanged. Umar said, "How will you allow you to go like this? What if you run away?" Then Umar said, "Who is going to stand as a guarantor?" Abu Dharr said, "I am going to be that one." Abu Dharr ya ce, "Ni ne na ɗauki nauyi ya je ya dawo." Aka ba shi 3 days grace.
On the third day, the man didn't turn up. So Abu Dharr, you have to be killed. He said, "I am ready for that. Na yarda a je a kashe ni." Abu Dharr, Jundub ibn Junada. Jundubu, kai daga jin sunan ka san ba. Jundub ibn Junada. An je za a kashe shi. Wallahi sai ga mutumin ya dawo, yana sauri akan doki, yana gudu, rushing. Yace, "Ha ana dha qad raja'tu wa jit. Uqtuluni li'anna hadha huwa al-hadd lillahi rabbil alamin." Sai aka ce ku dakata. Stay the execution. Umar was overwhelmed by what happened. Wai kai me yasa ka dawo? He was asking. Why did you come back? Knowing fully you are going to be trying to be killed. He said, na dawo ne hatta la yuqala inna al-wafa'a bil wa'di qad da'a. Dan kar a ce cika alƙawari ya kare. I return so that fulfilling the promises wouldn't be said to have been broken. That's why I have come back. Ya san ba za a kashe shi. Yau nawa kake buƙata a court of law ka ba da beli kafin mutum ya dawo? How much? How many bailable offense, how much do you offer? Millions, ma'aikaci level nawa? To shi ya tafi ya dawo, ya san kuma lahira zai tafi. Yau fa, in ni ne gudu zan yi fintin kau kafa ban ci ban baki ba wallahi. But he returned. The point sai ce dan kar a ce alkawari ya karye baya cika. Nawa ne muke cika alkawari a office din? That's the point. How many of us fulfilled the promises, the oath of office have taken? How many of us? And we are going to stand before Allah on personal accountability one day. Be extra careful. Sai ce to kai Abu Dharr fa? Yace ni kuma na yi ne hatta la yuqala innal muru'ata da'at. Dan kar a ce muruwa da mutunci ta bace. Dan haka na sai da rayuwata. Sai dangin mamatan al'aqila suka ce mu kuma mun yafe hatta la yuqala innal afwa da'a. Imagine, kar a ce alkawari ya lalace wancan mutum. Abu Dharr dan kar a ce ba mutunci ba za mu ce tsiran ɗanmu ba. Su kuma suka ce dan kar a ce afuwa ta mutu mun yafe mai. Apply this in our day-to-day activities. Kun dha afwin, kun dha muru'atin, kun dha taqwa. Our days are rolling by. We live between DOB and DOD. DOB is the date of your birth, and DOD the date of your death. In between there is going to be GDD, going down day, or DDD, dropping down day. I drop my case. Wassalamu alaikum.
التكبير. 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 That has been a brief but very rich lecture delivered by our Sheikh, Islamic scholar, who is indeed scholarly scholar, in person of Sheikh Muhammad bin Uthman, on the significance of our being here. In his lecture, he mentioned the importance of being grateful and thankful to Allah subhanahu wa ta'ala, but especially when He give us this favor of being here in Arafat and in this very, very important day. May Allah subhanahu wa ta'ala accept our hearty ritual. He also mentions the importance of praying to Allah subhanahu wa ta'ala dedicatively for ourselves, for our family, for our country, for our leaders, because we were selected by Allah subhanahu wa ta'ala to represent our people in this holy land. I can say with certainty and without fear of contradiction that there are many millions of people, Muslim in our country. They have the means, if I can call money means, but Allah subhanahu wa ta'ala didn't give them this golden opportunity of being here with us. So by being here, It is a favor from Allah subhanahu wa ta'ala, which deserve a very dedicated thank you. And also, we should remember that we are representing our country and our people in this place. So let us pray on our behalf and also on their behalf. He also mentioned the importance of following the footsteps of our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in all our Hajj rituals, because the Holy Prophet said, "Khuzu anni manasikakum." Learn and copy your Hajj rituals from me. So it is very, very important, whatever you are going to do in this Hajj, to make sure that it is in total conformity with what has been stipulated in the Sunnah of our Holy Prophet. Then finally, he talked about some moral teachings of Islam, because Islam is a religion of moral. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him abundantly. May he also put more grace to his elbow. May he also enrich him more in knowledge and taqwa, and also in health. May Allah subhanahu wa ta'ala grant him some package of dollars so that he will continue to serve our people. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ya taɓo abubuwa muhimmai da sun taɓa zuciya, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Na ga wani ɗan uwa yana ɗaga hannu, amma kafin mu ba da ƙofar ansa tambayoyi takaitattu, bari na gabatar da shugaba Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau domin ya faɗa mana wasu kalmomi. Kuma kamar yadda liman ya ambata, yanzu ne Arfa ta fara, ita Arfa ba ta farawa sai bayan zawali. Mun iso da wuri domin mu samu mu ɗan huta, kuma an huta, an ci abinci, an samu ruwa, an sha, an samu natsuwa, babu abin da ya saura kuma sai a ci gaba da fafatawa. To kamin fara fafatawar ne ake ƙoƙarin a ɗan yi wa imanin mu garambawul wanda zai ɗauke mu a cikin fafatawar. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Fadilatu Sheikh, falyatafaddal mashkuran ma'juran.
الحمد لله. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
Ranar ce kenan guda ka daure ka yi ta addu'a, ka yi ta addu'a, in an gaji a huta a sake tashi. To wannan shi ne babban abin da ake so a yi ta yi, kuma a kiyaye duk wani haƙƙi, duk wani abin da zai sa ya zama kayi abin da ba daidai ba. Shedan bai da mutunci. A irin wannan wurin zai zo ya shagaltar da kai wani hira da bai kamata a yi ba, ko bin social media. In ka ga dama kai haƙuri ka kashe wayanka yau, duk abin da ya faru daga safiyan da shekaran jiya, an jima kaɗan za a baka labari. Amma sai ya nuna ma ga wasu abu sun shigo, wataƙila wani ma na jiran wani alert da ya rika leƙawa, hankalinsa yana kai. Don wani yana ce mai in ba kiran sallah ba bai san abin da ya fi alert ƙara ba. Kenan yana jira ya ga abin da zai shigo daga wurinsa. Ya ku yan uwa, mu daure, rana ce ta ƙara ƙasƙantar da kai da neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ranar ta faɗi, za a hau motoci, amma ana so ka samu yanki na dare a wannan wuri, yanki na dare ya same ka, kar ka fita Arfa. Ko ka je ka shiga motar dama, wannan tsari na wannan ƙasa ba za a bar motocin su tafi ba. Saboda haka to in an sauko daga Arfa, ina za a yi sallar magariba? Ina za a yi sallar isha? An tambayi manzo Allah, sai manzo Allah ce sallah na gaba. Ma'ana ba a nan Arfa za mu yi sallar magariba da isha ba, sai a Muzdalifa. Fa idza afadtum min Arafatin fazkurullaha inda al-mashriq al-haram wazkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah. In an sauka a je Muzdalifa, nan za a yi sallar magariba da isha. Da an sauka Muzdalifa, a yi ƙoƙarin neman inda ya kamata a yi sallah, ba daga sauka a kama tsinan duwatsu ba. Duwatsun da za a yi jamra, babu shakka a nan za ka tsina duwatsu, amma ko da baka tsine su a nan ba, ka tsina a can Mina kusa da wurin jifa, duk yayi. Da an sauka Muzdalifa a wannan lokaci, ba wani abu za a yi ba, za a kwanta a huta har sai gari ya waye. Idan akwai larura, masu larura an yadda su wuce, amma bayan rabin dare, saboda akwai masu rauni. Musulunci kullum yana kulawa da masu rauni da masu buƙatar da ba za su iya zama ba, za su cutu. Idan suka zauna suka yi magariba da lisha, bayan dare ya wuce rabi, to a lokacin an musu sauƙin su wuce. Amma wanda bai da larura, kwana a Muzdalifa wajibi ne. Ya kwana ya ƙara zamantowa bawa na Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwanta a katifa, ya kwanta a waje a sararin subhana, babu ko tenti, ya ƙara gane cewa shi bawan Allah ne, abin da Allah yake so kenan. Wani shekara mun yi tafiya da wani sarki, ni nake jagoran tawagar. Sarki ne mai daraja babba. Ya ce, "Sheikh, in ba Allah ba, wa zai sa sarki ya kwana a irin wuri, ya koma yana tsinan dutse kamar mahaukaci?" Na ce, "Haka Allah yake so kuma haka za ka yi, ba hauka ba ne." Don haka wajibi ne duk abin da Allah yake so mu yi, mu yi shi don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi koyi da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. In an kwana a wannan wuri Muzdalifa, daga nan za a ɗibi duwatsu na jifa, daga nan sai a wuce Jamratul Aqaba. A wannan rana na sallah, rana ce mai girma, rana ce mai daraja, rana ce mai albarka, ta haɗa ayyuka da yawa. Da an je jamra, akwai jamra na farko, akwai na biyu, akwai na uku. Na uku shine Jamratul Aqaba. To shine ake jifansa a ranar sallah da duwatsu guda nawa? Guda bakwai. Allahu akbar. Ka jefi, ka sake jefawa har da duwatsu guda bakwai. Kana gama jifan duwatsu, aski kwalkwal shi ya fi lada akan saisaye. Bayan ka yi, in akwai hadaya sai ka yanka, in ka biya a banki shikenan. In kana so ka wuce Makka a lokacin, sai ka wuce Makka, ka je ka yi ɗawafi na ifada ga mutumin da ya ɗauki aikin hajji, wato da ifradi da kuma kirani. In ya shiga sai ya yi ɗawafi kawai, in ya yi ɗawafinsa a farkon zuwa da sa'ayi. Yanzu idan ya koma Makka, ɗawafi kawai zai fita. Amma wanda ya ɗauki tamattu, da ya zo dama ya yi ɗawafi kuma ya yi sa'ayi, wanda ya yi ɗawafi da sa'ayi na umra ne, yanzu in ya koma sai ya sake ɗawafi, ya sake sabon sa'ayi na aikin hajji. Amma wanda ya ɗauki ifradi da wanda ya ɗauki kirani, dama ya yi ɗawafi kuma ya yi sa'ayi, to in ya koma sai ya ɗawafin kawai, sai ya dawo Muna ya kwana. Dawowa a kwana a Muna wajibi ne. Ko da rana ya faɗi maka a Makka, ba komai. Abin da ake so kwana ake so ka zo ka kwana a Muna. Saboda haka wanda ko ya yi jifa sannan ya yi aski, ya samu ya cire wannan kayan da ke jikinsa na haraminsa.
In yana Muna yana iya canza kayansa, ya sanya kayansa na gida, daga nan ya zauna waɗannan kwanaki guda biyu da suka rage, sannan an tashi ya komo Makka ya yi ɗawafi da kayansa na gida. Komai ya halatta gare shi banda matarsa in bai ɗawafi na ifada. Matarsa ce kawai bai halatta ya zo gare ta ba sai ya gama ɗawafi na ifada. Amma da zaran ya yi jifa, ya yi aski, dama ya biya hadaya, ya samu damar cirewa. Kuma a ranar manzon Allah ya yi sauƙi, duk tambayar da aka yi mishi, mutum ne da ya sauko sai ya fara da yin jifa, manzon Allah ya ce ba komai. A'a, ya fara da aski kafin ya jifa, annabi ya ce ba komai. Duk tambayar da aka tambaye manzon Allah, qaddima aw ukhira illa qala if'al wala haraj. Yi kaza, yi kaza, sai annabi ya ce ba komai. Ya yi ta ba da sauƙi a ranar saboda yadda kwamacala da haɗuwa da yadda dandazon mutane suke a wannan lokaci, idan an ce sai an bi wannan da wannan, ba kowa ke iya ganewa. Don haka in an samu an sauko an je an yi jifa, in za a zauna a Muna har sai an sauko, to babu laifi. Wayannan kwanaki guda biyu, kada mu ce to ai ina da hali zan iya yin yanka, ni jirgi na flight nawa in an sauko ranar ne kawai zan wuce. A'a, yi ƙoƙari ka bi abu na shari'a, kar ka yi takamar kana da shi. Musulunci baya son wannan. Ka zamanto in ka zo aikin hajji dama shirya da irin wannan kwanaki, akwai ranar Arfa, akwai ranar sallah, akwai washe gari, akwai rana ta biyu ko ta uku da ake yin jifa. Duk ka sa lissafin ka cewa za ka yi wannan saboda koyi da sunna na manzon Allah. Qur'ani ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Saboda haka, amma in larura ne ya bijiro ba za ka iya ba saboda wani damuwa, to wannan dama larura ta zo, shari'a takan yi sauƙi a duk lokacin da larura ya zo. Saboda haka ya ku yan uwa, wayannan shine takaitaccen abin da ya kamata mu sani. In Allah ya da bayan an sauka daga nan sai Muzdalifa, sauran ayyuka ana tare kuma in Allah ya dafa kowane gaba bayan gaba insha Allah za a ci gaba da bayani. I hope my dear brothers that cannot be able to speak Hausa language will be patient with me. Sheikh Bin Usman has said it all. And if you have any question that you want to ask, inshallah, we'll be able to answer your questions that may arise. Sheikh.
Na ce da yake ya tabbata an ƙara wasu Tent.
Ga mai.
Yeah.
Assalamu alaikum. Na ce ya tabbata an ƙara wasu tent a cikin Muzdalifa wanda mutane suna zama a matsayin Muna. Idan ya dace mutum nan ne tent ɗin shi, in ya koma ciki yanzu a matsayin zaman Muzdalifa, a matsayin sai.
Ai dama malamai sun riga sun yi hukuncin wurin, sunan wurin yanzu Muna ne. Don haka in ka tashi ka tafi ka koma Mina. Idan ka tashi ka tafi Muzdalifa, sai ka je Muzdalifan da ake zama a wurin, domin yanzu kai hukuncin ka hukuncin mai zuwa Muzdalifa. In ka tashi kuma ka tafi tentin ka, yanzu Mina ka koma. Saboda haka in an je Muzdalifa a zauna a Muzdalifa, in ba dai larura ake da shi. Kowa ya san meye larura. In bai da larura to kar ya wuce. A yi ƙoƙari a bi karantarwa irin yadda manzon Allah ya koyar. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka. Allah ya sa wai aikin hajji karɓaɓɓe. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Wani babban sirri shine yayin da kake wa wani addu'a, kai kuma Allah ya sanya mala'iku su yi maka addu'a. Saboda haka tunawa da ɗan uwa da ƙasa yana da muhimmanci, zai haifar da mu ba mu samu ainihin wato addu'o'i na mala'iku. Allah shi gafarta mana ya karɓa mana. Assalamu alaikum.
A takbir. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan program. Muna maluma da suka karantar da mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma kamar yadda suka ce, a yi haƙuri, a yi haƙuri da yadda aka samu kai wajen aikin hajji. Aikin hajji ba kan wani wasa ba, shi yasa aka ce aikin hajji. Da yadda kai ka zo aikin hajji sai ka samu abin da zai zo maka akasi, shi ba zai taɓa tafiya maka yadda kake so shi ba. Hajji without tears ba a yi wannan. In ka zo wannan shekarar ba ka samu rigima a Makka ba ko matsala ko tangarɗa, bari ka je Madina. In ka tsallake nan duka ba matsala, bari a isa Mina. Ka je Mina baka da matsala, bari a zo Arfa. Ka zo Arfa lahiya kalau, to bari ka koma Muzdalifa. Ka je Muzdalifa ba matsala, bari wajen koma Mina za ka bata sai ka tafi kilomita 13 da kafa za ka gane cewa aikin hajji ne. To sai ka gama successfully, wani lokaci za ka koma Makka komai ka kammala, sai ka rasa mota. Ko mota ta shirya ka wurin. Ita ba a yin aikin hajji har a kare ba dan samu wani tangarɗa nan da nan ba. Saboda Allah yana so ya kankare maka zunubai ya baka lada mai yawa. In an samu ɗan tangarɗa to a yi haƙuri kuma a ci gaba da komawa ga Allah. Akwai wani mai ladar wannan wahala da aka samu. Duk duniya ko bayan da zaka je ka sha wuya kuma ka roƙi Allah ya dawo da kai bari sai ina.
Yadda ka sha aikin haji da ka kuma ba wata kuka ce, to Allah ka dai kai mu shekara mai zuwa, Allah ka dawo da mu. To daga nan za ka gane cewa kiran daga Allah ne, kuma Allah ya kira ka amsa. Allah ka amsa mana baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.